الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوعة إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa yammacin Juma'a da ya kasance 28 ga watan Jimada Akira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 12, 2025. A yau Malam Ibrahim Siddiq ya kamata ya karatu na tafsiri, amma yana da uzuri bai samu zuwa ba. Insha Allah za mu tattauna akan halaye ko kuwa kyakkyawan halaye kafin lokacin da za mu yi sallan isha insha Allah. Muna roƙon Allah sarki mana jagoranci. Lallai kyawawan ɗabi'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar mana su, wanda yake cewa yana daga cikin abin da zai sa mutum ya shiga aljanna kyawawan halaye. A wani hadisi mai ke cewa an turo ni ne domin in kammala kyakkyawan ɗabi'u ko halaye. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine abun koyin mu. Sai Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kan halaye masu girma masu karamci. Wannan yasa lalle shi musulmi ya kasance kamar madubi wanda za a kwaikwaye shi. Amma kuskure ne babba a ce musulmi ana tir da halayensa. Wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Ce kar kai mu'amala da wane don halayensa, to lalle wannan musulmin an samu matsala cikin al'amarinsa. Saboda haka lalle mu sani cewa shi musulunci ya zo ya karantar, kuma hatta a yau mafi yawa za ka ga abin da yake sa musulunci ya koma baya, za ka ga akwai daga cikin halayen wa'insu musulmai ɗin, wanda za ka ga har wani zai ce maka yana musulunci ne amma ba wai don musulman ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance halayen sabon koyi. Babu wani wanda zai zona da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ido da huɗu da shi face sai ya ce kai ya yi sha'awan addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wanda ya zo ya yi fitsari a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabbai suka taso suka ce, ku bar ni in ƙarasar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, a ku bar shi ya gama fitsarin shi. Ya hana su. Kuma dama su sabbai sun kasance kowanne lokaci in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu tsaya a wurin za su tsaya, ba sa ƙara, ba sa yin gaba akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu. Saboda haka suna tsayuwa a cikin duk wani umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce musu, a ku bar shi ya gama fitsarin shi. Lokacin da ya gama fitsarin shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce nan masallaci ne, ba a buƙatar wani abu na najasa a cikinsa, sai dai ambaton Allah kawai ake a cikin masallaci. To da ya ga cikin sabbai akwai wanda suka tashi suka ce za su sare wuyan shi, an taso da zafi, sai ga duk zafin sabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sokar da zafin nasu. Sannan kuma bai ce a mishi komai ba, sai ce zo. Bayan ce mishi ka zo, sai ce mishi wannan masallaci ga aikin da ake a cikin masallaci, amma duk wani najasa ba a kawo shi masallaci. Da ya tashi sai ya ce, ya Allah ka sa ni cikin aljanna da ni da Muhammadu kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi me? Ai rahamar Allah ta yalwaci komai, mu biyu kai a ci an samu cikin aljanna. To kaga a wurin har fa sai da ya roƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna, su shiga aljanna tare. To kaga nan bai ja mishi aya, bai ce mishi komai ba, amma me mu'amalar da ya yi da shi, ya ga lalle zai iya zama da shi. Kuma aka yi sa sabbai suka zo na da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don kyawawan halinsa, bai zai taɓa cutar da kai ba, yana da aminci, yana da gaskiya. Tun kafin a saukar mishi da annabta ake kawo ajiya zuwa gare shi. Kai har lokacin da zai hijira, tarihi ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wanda yake da kayayyakinsu da suka kawo suka ajiye amana wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sa Sayyidina Ali radiyallahu an ya kwanta kan shimfiɗansa, sannan kuma in gari ya waye ya ɗauki duk, ya ce mishi ga wane yana wannan kayan wane ne, wannan kayan wane ne, ya nununa mishi duka, ya ce in ya tafi ya ba su. To wannan fa shine halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan shine kuma Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Ku sani fa cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance a gare ku abun koyi. Ka bi karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau, wa khaliqin nasa bi kulkin hasanin. Ka zauna da iyalanka da maƙwabtanka da wanda kake aiki da su da ma'aikatanka, kowa ya kasance yana faɗan alkhairi a kanka. Wannan shine ka ɗauki karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya kasance shi ɗan aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kadimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine house boy na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taba mishi tsawa ba, bai taba ma ce mishi kai me yasa kai kaza ba, sai dai ce da ai kaza kai yafi.
Inda mun ɗauki halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da lalle kamar yadda Allah sarki ya bashi nasara. Mu duba, Allah ya ce mana: idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna ko idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yace zaka ga mutane suna shigo addini jama'a jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuɗi ya ba su? Ba kuɗi ba ne. Mene? Halayensa masu kyau, iya karantarwa, iya zama da mutane, yasa mutane suka karɓi addinin Allah sarki. To amma yau mu muke kore mutane su shiga cikin addini saboda mu'amalar mu ko wasunmu. Mu'amalar wasu mu bai da kyau. Wani kawai zai ce ma yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai a baki kawai, amma aikin shi ya sha bamban da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hatta malamai, ba wai kawai ya shafi al'umma ne kaɗai ba, har da malamai a ciki. To lallai mu koma mu gyaggyara halayenmu. Wannan shine abun da zai taimake mu a cikin rayuwarmu. Kuma wannan shine karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mun ɗauki karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mutum zai zo ya miƙa wuya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa ya ga ɗan Bayahude bai da lafiya, ya zo gaishe shi. Yaron yana kallon baban shi, yana kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baban ya ce mishi: "Adi Abal Qasim, kai wa Abul Qasim biyayya, ka bi addinin shi." Yaron kafin ya rasu ya furta kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana farin ciki, ya ce ya gode wa Allah wanda ya tseratar da wannan yaron daga wuta ta hannun shi. Me yasa yanzu watakila wani ko musulmin ma bai zai je gaishe shi ba, bai da lafiya? To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance hatta yara zai je gaishe su. Makwabcin shi musulmi ne ko ba musulmi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya duba shi bai da lafiya. Amma kai ya halinka yake a unguwanku? Don haka kowanne ɗayanmu ya ɗora halinsa a kan skeli ya gani me mutane suke faɗa a kanka. Wani lokaci mutum bai wa kan shi adalci ba, sai ka ga mutum yana cewa mutane sun ƙi ni. Ba wanda ya ƙi ka, sai dai kai ka ƙi kinka. Ka ga kanka gaskiya, bayan da mutane za su taru su ce duk ba sa son ka. In ka jance ba a son ka, to ka duba menene kake yi. Ka duba shin halayenka masu kyau ne ko marasa kyau. Akwai abin da kai ma kake yi wanda mutanen ba sa so, shi yasa ba sa son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ka guji duniya ko sai Allah ya so ka, sannan ka guji abin da yake hannun mutane sai su so ka. To amma ka sa kwaɗayi akan mutane, in ba su baka ka ce ba su kyauta maka ba, ka zage su. Don haka duk abin da za ka yi, ka auna ka gani. Kar ka ringa hukunta mutane kai baka hukunta kanka.
Wallahi in ka kasance kana da halaye masu kyau, mutane za su so ka. Amma ka kasance mai zuciya mai kaushi ko mai girman kai, to nan kan ba wanda zai girmama ka. Shi yasa aka ce mai girman kai ranar gobe kiyama za a dawo da shi ɗan ƙarami a ringa taka shi. To don haka mu sani cewa Allah manu sarki ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce mishi wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kai kana da halaye masu kyau masu girma. To lalle kuma abin da yake kanmu to shine sai mu je mu karanta, mu tambayi malaman menene halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Aisha radiyallahu anha menene halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce kulqul Qur'an. Halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Qur'ani. Ta ce in kana son ka ga Qur'ani na tafiya a doron ƙasa, to shine ka ga tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko halayensa. Shin abin da Qur'ani ya umarce ka kake yi ko ka a'a? Shi Qur'ani ya fayyace mana komai, ya ba kowa haƙƙinsa, kuma babu wanda bai da haƙƙi. To mu duba fa, iyalinsa ce take cewa halinsa shine Qur'ani. Akwai wanda ya san mutum fiye da iyalin shi? Babu. Amma ta ce kulqul Qur'an. To kai fa an tambaya gidanka kulqul Qur'an ko kuma Qur'ani ne daban inda kai daban? Wajen mu'amala da iyalanka a gida yana da kyau ko bai da kyau? Wani ne in ya shigo gidansa kaman kura ya dawo ko zaki cikin gidan, kowa da masifansa, yana tsoron masifarsa. Me yasa aka yi kaza? Me yasa kaza aka yi kaza? Mu duba fa mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk lokacin da ya tafiya in zai dawo gidan shi sai ya zo ya tsaya a masallaci ya yi nafila kafin ya shigo cikin gidan. Aka ce don ya ba iyalansa dama su shirya. To amma yanzu wani yana da wayan ma sai dai shigo gidan ba zata, ba wanda ya sani. Ko kuma zai ka ji a ce a matan nan in ka sake musu za su rena ka. In har ka ba su haƙƙinsu ba za su rena ka ba. Sai dai baka ba su ba kuma ko me kai dole za a faɗa. In ka shuka mai kyau dole ka girbe abin da ka shuka. Sannan Allah yake ce mana wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga neman gafaran Ubangijinku, wanda hakan zai sa ya ba ku aljanna wacce faɗin aljannan faɗin sammai da ƙasai ne, an tanar da ta ita ga masu jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce su waye masu tsoron Allah? Sai ya ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra, su ne da suke ciyarwa lokacin wahala da lokacin yalwa. In akwai suna bayarwa, in babu ma suna bayarwa, ba sa boyewa. Sannan Allah ya ce wal khazimin al ghaiza wal afina anin nas, da masu haɗe fushi, masu ya mutane afuwa. To sai ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ka kyautatawa, ka kyautatawa wanda suke karkashinka. Duk wanda Allah sarki ya baka mulkinsu suna karkashinka, to ka kyautata musu.
Saboda ka huta ranar gobe kiyama, ka san cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. To in ka kyautata musu, ka ba kowa haƙƙinsa, ka huta. In kuma baka bayar ba, to ka san cewa ranar gobe kiyama za su karɓa. Don la zulmal yawm, ba zalunci ranar gobe kiyama. Don haka Allah ya ce to masu haɗe fushi, masu ya mutane afuwa, to sai ce yana son masu kyautatawa. Kai, ko wannan ka ce maka Allah yana son masu kyautatawa, shi kadai ya ishe ka ka kyautata halayenka. In Allah ya so ka, me rage maka? Ka yi ƙoƙari ka shiga cikin almuhsinun, masu kyautatawa. Ka kyautata imaninka, ka kyautata mu'amalanka da mutane. Kuma shi almuhsinin ko kyautatawa yana daga cikin mai maratibuddin, kuma na ƙololuwa ƙarshe. Maratibuddin salas ko martabobin addini guda uku ne. Akwai al-islam, sannan al-iman, sannan al-isan. Al-isan shi yafi, saboda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mutumin da ya kai musini, mai kyautata imaninsa da Allah sarki, to imaninsa ya kai yana bauta Allah duk inda yake. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musini shine wanda yake bautawa Allah, ko ka bautawa Allah kaman kana ganin sa, in kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. Kenan shi almuhsinun ko ina suke suna bauta Allah mai kaman suna ganin shi. Kuma haka ne, duk inda kake Allah na ganin ka, ba inda za ka shiga inda Allah baya ganin ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce taqilla, sannan ya ce ka ji tsoron Allah madaukakin sarki, sannan kuma ka bauta mishi duk inda kake. Duk inda ka kasance, ka kasance kana jin tsoron Allah. Ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah madaukakin sarki duk inda kake. To wannan shine kana da mai isan, ka da musini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Lallai an aiko ni ne domin in cika kyawawan halaye, kasance mai karamci, mai kyautatawa tsakaninsa da mahaliccinsa, mai kyautatawa da kuma bayin Allah madaukakin sarki. Kowa ka ba shi haƙƙinsa, haƙƙin Allah ka soke, haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka soke, haƙƙin mutane ka soke shi. To wannan mutum da ya ci nasara, saboda ranar gobe kiyama duk wanda baka ba shi haƙƙinsa ba zai tambaye ka. Sannan mala ya ce mana ma min shay'in fil mizani athqalu min husnil khuluq. Yace babu wani abu wanda ya fi nauye mizani fiye da kyawawan halaye. Halayenka yana saka imaninka ya hau ko kuma mizaninka ya nauyi. In kana so ka samu mizaninka, ma'auninka ya nauyi, to ka kasance kana halayenka masu kyau ne wajen bautawa Allah, mu'amalanka da Allah, mu'amalanka da bayin Allah. To wannan sai ya kasance mizaninka ya yi nauyi.
Annabi sallallahu alaihi yake cewa albirru husnul khuluq. Biyayya da'a gaba ɗayan shi shine halaye masu kyau. In ana neman biyayya to shine husnul khuluq, kyawawan halaye. Sannan Annabi sallallahu alaihi yake ce mana akmalul mu'minina imanan ahsanum akhlaqan. Wanda mumine wanda imanin su ya fi cika su ne wanda suka fi kyawawan halaye. Ka kasance cikin musinun, ka kyautata mu'amalanka da Allah madaukakin sarki, mu'amalanka da bayin Allah, duk wanda yake karkashinka ka kasance ka zauna da shi zaman lafiya, ba kana zaman doya da manja da maƙwabcinka ba. Ka taimake shi ya taimake ka. To dama bayan da za ka zauna da mutane, bayan da ka ce kowa ya ma yadda kake so, kamar yadda kai ma ba kowa kake mishi yadda yake so a gare ka ba. To dole sai ka yi haƙuri da wayansu abubuwan, ya kasance ka kyautata wa mutane. Ka taimaki wanda yake bukatan taimako a gare ka, kuma ka zauna da kowa zaman lafiya, ku rabu lafiya, ku haɗu lafiya, rabu lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Ce lallai wanda suka fi soyuwa zuwa gare ni kuma suka fi kusanta zuwa gare ni a wurin zama ranar gobe kiyama su ne wanda suka kasance suna da halaye masu kyau. Kenan kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soka kuma ka kusance shi a masauki a ranar gobe kiyama, to ka kyautata halayenka, ka aje girman kai gefe, ka yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son da ya kai maƙwabtaka da shi a wajen zama ranar gobe kiyama, to a samu kana da hali mai kyau. Kuma kai ma ya kamata ka dinga bincike ka ji, ko da dole za ka ji abin da ake faɗa a kanka, shin mai kyau ne ko marasa kyau? Idan mai kyau ne ka gode wa Allah mara sarki, ba iyawarka ba ne, Allah ne baka, don haka sai ka gode mishi. In kuwa mara kyau ne to ka gyara, ka roƙi Allah ya taimake ka kan shi. Don dole kuma ka yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan shi yana roƙa kan shi shirya. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afaf wal ghina wal maghfira. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan shi yana roƙon Allah ya shiryar da shi, ya ba shi takwa. To ya kai da ni me ya kamata mu yi? Wa nanu ahqqu bi dhalik, kai ka fi cancanta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah mursarki ke ce mishi me? Inna fatana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce ya gafarta mishi abun da ya baya da wanda zai nan gaba. To ya ni da kai ba mu da certificate ko na mai anguwa watakila ko na limamin anguwanmu.
Akan ayyukanmu na ƙwarai. Kuma kai za ka wa kanka hisabi, kamar da sai na Umar yake cewa, hasib bu anfusakum qabla an tuhasabu. Kullum kamar yadda kake duba akawun naka ka ɗan gyaggyara ta, kullum kana ganin alert ya shigo kana recording. To kullum fa ka ringa recording ayyukanka na ƙwarai da munana. Kulla yaumin, kamar yadda duk wanda yake harkan kuɗi a ranar za a zo na lissafi a gama komai. In dai harkan ta kai harka, ba za ka ga an bar aikin yau a ce sai gobe a yi shi ba. To haka kuma akawun naka na lahira ya kasance kullum kana recording nashi. To idan muka yi haka zai taimake mu. To don haka ka ringa sauraron mutane ka ji me suke faɗa a kanka, alkhairi ko sharri. Kuma kar ka damu da masu kusa da kai, masu karɓa, masu zuga ka. Ka je ka nemo can gefe wanda bai san ka ba ma, ka ji me yake faɗa, musamman ga wanda suke jagoranci ko shugabanci. Me ake faɗa a kanka, mai kyau ne ko marasa kyau? Sai mutum ya kiyaye. Saboda fa abinda mutane suka yi rikodin a kankan nan yana tabbata ga mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an wuce da gawaki guda biyu, dukansu ya ce wajabat. Wannan aka yabe ta, wannan kuma aka faɗi zambo a kanta ko kuma mummunan magana a kanta. Sabai suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mun ce mutumin banza ne ka ce wajabat, wannan mun ce mutumin kirki ka ce wajabat. Ya ce to wannan shaida ta wanda kuka ce mutumin banza zai tafi wuta, wanda kuka ce mutumin ƙwarai ne zai tafi aljanna. To kenan da mutane suna rekodin naka, suna faɗan sharrinka ya fi yawa ka alkhairinka, to lalle ka zo na ka nasu ka gyara. Kuma abin da kuke faɗa shine kan mamatanku shine abin da mala'iku suka yi zuwa su rekodin. Ana turo mala'iku suna rekodi abin da kuke faɗa ɗin. Don haka lallai a gare mu mu ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu kasance mu zauna da kowa zaman lafiya. Ya ce wasu ila an ayi shay ayi al'amali afdal faqala husnul khuluq, wasu ila an aksari ma yadkhulul jannati faqala taqwallahi wa husnul khuluq. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanne aiki ne yafi falala, sai ce husnul khuluq, kyakkyawan halaye. Aikin da yafi falala ka kyautata wa mutane, ka ɗan samo ɗan da mutanen da su ne yanzu kan ba ma yi ko. Sai ka ga mutum yana da ɗan majalisarsa zai kawo randa da zai dinga sa mutane su zo su sha ruwa, sai ka ga mutane suna biya su sha ruwa su tashi su wuce. Amma yanzu ba ma iya yin hakan. Sai ka ga yanzu in ka zo wani wurin zaman ma sai ga mutane suna zama sai zai sare itacen. Amma mutanen da sai ka gani da shike su karatu yana kansu, yana cikin zukatansu. Za ka ga zai wa a ce a unguwa ko wuri baka samu inda za ka zo ka ɗan zauna ka ɗan huta kafin ka wuce ba. Za ka don samu ɗan ruwan da za ka sha kam alal aƙalli. Wani yan yana da shi ma zai ɗan fito maka da wani abun da za ka ɗan ci. Sai ka ga wannan wurin ana tafiya na tafiya kullum ƙaruwa yake. To amma yanzu wani ya gana zama a kofan gidan zaka zai sare itacen da ake zama ɗin, mutane su zaina zama wurin. Kuma ba don wani aka kawai shi baya so ya ga mutane sun taru a kofan gidan shi. Sannan aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam Menene abu mafi yawanci da zai shigar da mutane aljanna? Sai ce tsoron Allah da kuma kyakkyawan hali. Kina a samu akwai tsoron Allah a cikin zuciyarka, sannan kuma halayenka masu kyau ne. To wayannan abubuwa guda biyu su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawanci zai shigar da mutu aljanna. Ka kiyaye Allah sarki, ka kiyaye haƙƙin mutane, ka kyautata mutane. Don haka wannan shine hadisai da mala ya kawo mana kan kyawawan halaye. Sai yana daga cikin bayanan magabata, daga cikinsu akwai Hassanul Basri yake cewa husnul kulki bastul wajhi wa kaful adha. Yace daga ciki abun da ya fara yake cewa shi kyakkyawan halaye shine shimfidan fiska. In mutum ya zo kan kaɗan sake fiskan ka mana, amma ya zo ko ka haɗa fiska, ya zai ji daɗi da kai? Kana magana da tsawa, dole gobe bai zai dawo wurinka ba. To amma sai ka sake fiska, sannan kuma wa kafful adha, sannan kuma ya kasance ba cutarwa. Kar a samu abin da zai cutar da mutum. Duk abin da kaga za yi cutar da mutum, to ka kau da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tumitul adhani tariki sadaka. Ka cire abu akan hanya sadaka ne. In kana tafiya kawai sai ka ga kaya akan hanya, sai ka cire shi, wannan sadaka kai. In baka da kuɗi, ka samu hanyar yin sadaka. Ko kuma wata kusa da zai cutar da abun hawa ko dabba ko mutum, duk abun da zai cutar da akan hanya ka cire shi, shi ma sadaka ne, za ka samu ladan ka wurin Allah sarki. To amma yau mu muna da wani abun da za ka ga mutum ya ɗauko duwatsu, tayan shi ya yi faci, ya cire tayan, in ya tashi tafiya sai ya bar duwatsu a nan kan hanya ne ya yi tafiya shi. Ba daidai ba ne. Abin da ake so ka ɗauke daga wurin, kai ka kawo ka amfani da shi, sai ka cire shi ka ajiye shi a gefen da bai cutar da mutane ba. Duk wannan ya kamata mu kiyaye su. Daga cikin magabata Al-Mubarak yake cewa husnul khuluq fi thalathati kisalin: ijtinabil maharim wa talabil halal wa tawsiyati ala al iyal. Shi Al-Mubarak yake cewa kyakkyawan halaye yana daga cikin abubuwa guda uku. Abu na farko ya ce ijtinabil maharim, nisantan duk abin da Allah ya haramta. To wannan ka kasance bi husnil khuluq. Duk abin da yake haramun ka nisance shi. Sannan wa talabul halal, sai ka je ka nemo halal naka, ka nisanci haramun, sannan ka nemo halaliyanka. Ko mene ka gani in dai ba halal naka ba ne, kar ka ɗauke shi. Ka nisanci abin da ya kasance haramun a gare ka. Sannan sai ce Wa tawsiyati alal iyal, sannan da kyautatawa iyalai. وقال الآخر: حسن الخلق أن يكون من الناس قريبا وفيما بينهم قريبا. Yace yana daga cikin husnul khuluq ya kasance yana kusantar mutane da dukkan alkhairi, ka kyautatawa mutane, ka zauna da su da halaye masu kyau, da kuma abin da yake tsakaninsu wanda ya kasance sabo. Haka wakalar akar, ɗaya daga cikin malamai ke cewa husnul kuliki kafful adha wa ihtimalul mumin. Yace ka cire duk abin da zai cutar da mutane, sannan kuma ka ɗauki nauyin muminai. Me kullum tunaninka shine ka taimaka wayansu. Ka taimaki wani wanda bai da shi, kai ko yana da shi akwai abin da yake buƙata, kai ka taimake shi da shi, sai ka taimake shi matuƙar kana da shi. Ɗaya daga cikin malamai yake cewa husnul khuluqi Allah ya kuna laka hammun gairullahi ta'ala. Yace kar ya kasance a gare ka kana da wani abu wanda ba Allah marsarki ba, kake himmatuwa fiye da Allah. Ce ga abin da shari'a ya ce kai kuka ce ga abin da kake so, to nan shi ma ka bar hanya. Sannan wa qalu fi alamati dhil khuluqil hasan, suka ce to ya za ka gane alaman wannan yana da halaye masu kyau? Ya ce an yakuna kathiral haya'i qalilal adha. Idan mutum ya kasance yana da kyawawan halaye, to za ka ga yana da yawan jin kunya, yana da yawan jin kunya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana al-ahya'u min al-iman, ko ya ce imani yana da rasai guda 70 ko da jan kai, wanda ya fi shine la ilaha illallah ko, sannan wanda yake ƙaramin su shine mai kafful adha ani dare, ka cire abu da zai cutar da mutane ka hanya. Sannan sai ya ce wal haya'u shu'batu min al iman, ya ce kunya yanki ne daga imani. To amma yanzu sai ka ga mutum a ce ma in kai kana jin kunya kai ba kauye ne, kai ba gidaje ne. Ana son mutane su dawo fitsararru. Alhaya'u min al-iman. Idan aka zare maka kunya to an cire maka wani ɓangare na imani, ka Harisa wani yanki na imani. To malamai suka ce yana daga cikin alama wanda yake da kyakkyawan hali kaga yana jin kunya, ba wai yana da fitsara ba. Kalilul adha, sannan kuma yana da karanci wajen cutarwa, ba ya cutar da mutane. Sannan kathiru silahi, wanda mafi yawanci al'amuransa suna da kyau ko kuma yana samun ana yana sulhunta mutane. Ina ya fito sulhu, wane da wane suna fada, ya ji ya gyara su. Wane ya bata da wane, ka je ka yi sulhunsu, wane da wane, wasu sulhu khair, haka Qur'ani ya ce, sulhu alkhairi ne.
To wannan yana daga cikin siffa ta masu husnul khuluq. Sannan ya ce saduqul lisan, sannan kuma harcensa kullum gaskiya yake faɗa. Mai husnul khuluqi baya ƙarya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq, mai gaskiya abun gaskatawa. To wanda yake da husnul khuluq, daga cikin alamomin da za a fahimta yana da husnul khuluq, akwai ya kasance saduqul lisan. Duk abun da zai fada zai ƙoƙari ya faɗi gaskiya, yana kiyaye ƙarya a cikin maganganunsa. Kalilal kalami, sannan kuma yana ƙarancin magana, ba ko ina zuba yake ba kamar rediyo ko kanari. Shi yasa in za ka yi magana dole ka auna ta me kake faɗa. Amma wani baya auna maganan shi, zai sake ta kawai. Shi yasa za ka ji wani an kai shi prison don bakin shi, abin da ya faɗa. To dole sai ka auna. Sai kenan Annabi sallallahu alaihi ya ce mana fa kuf alayka hadha, ya kama harcen shi ya ce ka kama wannan. Sai sahabbai suka ce mishi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu a kama mu abin da muke magana, za a kama mu da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kama. Ce abin da yake saka mutum a saka shi a kifa fiskan shi ko hancin shi akan wuta shine face abin da harshen shi ya girbe masa. To kar ka kasance kullum kai surutu, in baka na majalisa ba a jin daɗi. To kai tonka a majalisa, in baka nan to majalisan ba ta tafiya, don kai mai zuba ne. Kai wani ma a zuban nashi ma ƙarya yake, kuma kowa ya san ƙarya ne. Har za ka gana gaya mishi kai wani na ya iya ƙarya, kuma yana jin daɗi. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka shirye mu. Kathir al'amal, mai husnul khuluq yana ayyuka na ƙwarai masu yawa. Yana daga cikin abin da za a gane kana da, ko za ka gane kana da halaye masu kyau, ka yawaita yin aiki na ƙwarai. Kowane lokaci kana lura da ayyukanka, kana ayyuka masu yawa. Sannan mala ya ce saburan, ya kasance mai haƙuri. Komai ba san ji ka ba, ana zaune mutum 10, amma kai don rashin haƙurinka an yi abu kai sai ka yi mai da martani. Za ka ga wani yana zaune fa, wani abu zai faru, kowa zai shiru, amma shi sai ya yi magana, ba haƙuri, ko sai ya tashi da faɗa. To mu kasance masu haƙuri. Komai a rayuwar nan yana wucewa, ba abun da bai zai wuce ba. Yanzu nan zai wuce ya barka da surutu, ko kuwa abun da ka faɗa kuma yana naina zo ne. Sannan ya kasance shakuran, mai godiya. Ka gode Allah mara sarki cikin ni'imomin da ya maka. Ka zo na ka ga Allah mara sarki ya maka ni'imomi masu yawa, ka gode mishi. Mala ce mana haliman, mai haƙuri kuma, ka kasance mai haƙuri. Wafiyan afiyan afifan, ka kasance mai cika alkawari. In kai alkawari kana cikawa. Sannan sai mala ya ce mana kari kuma ya kasance la'anan, mai yawan tsine mutane. Komai abu kaza Allah ya tsine a kaza.
To nan shi ma mutum ya nisance shi. Wala sabbaban, kar kuma ya kasance mai yawan zagi. Wala namaman, ko mai annamimanci. Ko ishe gulman mutane kake kaiwa. Wani shi kullum wai sana'a shi ne wai ya ɗauko magana daga nan ya kai ta can, aikin shi kenan. Sane ya ce wala bakilan, kar ka kasance kuma mai rowa. Rowa ba ta da kyau. Wani ya rowa har yawa kansa rowa. Ga wani yana da dukiya mun ba ya iya cin dukiyar shi kanshi, bere wani na kusa da shi ya ci. Wala hasudan, kuma mutum ya kasance, kar ya kasance mai hasada. Hasada in kana yin ta kullum zuciyarka kawai take konewa, amma wanda Allah sarki niyyar mishi ni'ima baka isa ba. To da haka ƙarshe mala ya ce mana wa yuhibba fillahi wa yubghida fillahi wa yarda fillahi wa yaskada aw wa yaskatu fillahi. Yace sannan in zaka so abu ko mutum ka so shi don Allah, in zaka kishi ka kishi don yaƙi addinin Allah, in za ka yarda da shi ka yarda da shi don ya yarda da Allah, in za ka yi fushi da shi ka yi fushi da shi don ya yi fushi da ya yi abin da Allah sarki ke fushi da shi. To wayannan su ne abin da Allah sarki ba mu dama mu faɗe su a cikin wannan lokaci ɗin. Amma abin da ya shafi husnul khuluq karatu ne mai zaman kanshi wanda yake son lokaci ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah sarki ya gyara mana halayenmu, ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، وصلى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.